A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wan nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka yi alƙawali, za mu kawo shi wannan sirri na sai ja'alallah ba'da usri yusra. Insha Allahu ta'ala, ga shi kamar haka. Wannan sirri mai girma na biyan buƙata, wanda idan kana da buƙata a wajen wani sarki ko wani bafadi, ko dai kana so wani ya biya maka buƙatanka, to kawai za ka yi amfani da wannan hatimi mai girma da kuma wannan baiti na alimin bi asrarin habirin bi hajati sami'in basirin fi qulubi wa ma huti bi ismika arjun minka nablan muɗalibin bijahika fa'amluku jam'an tasara'at. Insha Allahu ta'ala, yan uwa sai sun san mun yi bayani shi wannan sirri daga Shak Ahmad bin Albuni, Shehu Rauhani Shak Ahmad bin Albuni, a cikin littafinsa na Shamsul Ma'arifil Kubra mai girma. Afuwan, cikin littafinsa na Mambawul Usulul Hikima mai girma, insha Allahu ta'ala. Saboda haka wannan sirri yana da abin mamaki na abin al'ajabi a wajen biyan buƙata. Idan kana so wani ya biya maka buƙata, ko za ka je wajen wani sarki ko wani mai mulki, to kawai za ka yi amfani da wannan hatimi. Insha Allahu ta'ala, yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ka danna mana alamar subscribing idan baka danna ba, sannan ka danna like a wannan bidiyo, sannan ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu, idan ka kammala wannan, mu je cikin bayanin wannan sirri. Wanda yake so idan ya je wajen neman buƙatansa, Allah ya biya masa buƙata. Idan ya je wajen wani ya biya masa buƙatansa, Allah ya biya masa. Idan ya je wajen wani sarki, Allah ya biya masa buƙatansa, kuma sarkin ya ainihin karrama sa, ko wani mai mulki ko wani mai matsayi ya karrama sa kuma ya biya masa buƙatansa. Wannan hatimi yana da abin mamaki, yana da girma gaske. Idan ka duba a cikin wannan hatimi, za ka ga ma hatimin na ban mamaki ne. Idan ka duba kowane gehe zai baka sayaj'alallah ba'da usri yusra. Insha Allahu ta'ala, ga shi nan kamar haka. To yadda za a yi, idan ka rubuta Bismillahir rahmanir rahim, sai ka rubuta wannan baiti kamar haka. Ga shi nan kamar haka kuna gani. Alimun bi asrarin habirin bi hajati sami'un basirin fi qulubin wa mahatu bi ismika arjun minka nablan mudalibin bi jahika fa amlaku jam'an tasara'at. To idan ka rubuta Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, sai ka rubuta wannan baiti kafa ɗaya. Idan ka rubuta wannan baiti kafa ɗaya, sai ka zana wannan hatimi kamar yadda kake ganin shi a haka. Idan ka zana wannan hatimi, sai ka zo ka yi laya. Idan ka yi laya, sai ka karanta wannan baiti kamar haka. Za ka karanta shi 313. To wannan hatimi idan ka ɗauke shi, idan ka karanta 313, ka ɗauke shi, ka ɗauki wannan hatimi ka je wajen biyan buƙatan ka, to za ka ga abin mamaki. Tara ajiban ajaibu. Wallahi za ka ga abin mamaki na abin al'ajabi. Sannan kuma wannan hatimi idan ka ɗauke shi zai ma wasu amfanunnuka wajen biyan buƙatan ka, wajen mutane su karrama ka.
Da farin jini da kwarjini da muhibba. Insha Allahu ta'ala wannan hatimi yana da abin mamaki, ajaibu, abin al'ajabi. Saboda haka yan uwa, a ɗauke shi a yi amfani da shi, domin wannan hatimi mai girma, idan ka bari ya wuce ka, to gaskiya baka samu abin da ake so ka samu ba. Eh, lallai insha Allahu ta'ala idan ka ɗauki wannan hatimi, mutane da yawa za su na maka biyayya, sannan dukkanin wata buƙata da kake nema za ka samu cikin sauƙi da izinin Allah. Duk inda ka je kuma za a maka biyayya, kuma za a karrama ka, a biya maka buƙatanka. Ire-iren wannan sirrika masu girma, ‘yan uwa, sai ana riƙe su, ana kwafa, ana ajiyewa, domin ko gobe za su yi amfani. Insha Allahu ta'ala ‘yan uwa, kuma ‘yan uwa da suke muna bayani akan shi binciken da muka ce za mu na koyarwa, to a je a wannan channel na Kanzul Asrar TV a yi subscribe. Insha Allahu mun ce idan subscribe ɗin ya kai wani adadi, to za mu ci gaba da aiki kamar yadda muke insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa masu neman ƙarin bayani, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Kada a manta da subscribing, liking, sharing zuwa ga yan uwa domin su ma su amfana. Saboda haka kowane lokaci muka ɗaura sabon sirri, YouTube za su sanar da kai. Insha Allahu ta'ala mai neman ƙarin bayani zai iya magana ta WhatsApp ta wannan number ko ya yi comment. Insha Allahu za a duba kuma a mayar mashi da ansa kamar yadda ya kamata insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa, nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Da haka muke cewa ma'assalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu a cikin wannan channel mai albarka. Ma'assalam.